A wannan sura ta Suratul Fathi, aya ta 27 zuwa ƙarshen sura, wanda ya Allah ya taimake mu mu ƙarƙare yau, ma'ana da sura gaba ɗaya ko, amma kuma ba shine gaskiya hol ba. Abinda ahwal shine a karanta Alƙur'ani, komi ƙarancin abin da an kai, ya zan an fahimci saƙon ayoyi da an ka karanta. Ballantana waɗannan ayoyin guda biyu suna da dogon sharhi wanda malaman suka yi a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, kamar yadda za mu ji insha Allah ta'ala. Aya ta 27 farkonta, Allah ta'ala ya ce: "Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi." Ma'ana laqad sadaqa Allahu, Allah ya gazganta, rasulahu, manzo ne Muhammadun Rasulullah, ar-ru'ya bil haqqi, na maholkin da yayi wadda a tabbatatta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kwanta kwana, sai wata maholki, kuma maholkin nan saboda bushara ce, abun jin daɗi ne, ya gaya masa habban shi. To wani abu ya shiga kamin tabbato abin nan da Allah ya gwada manzan Allah tabbatuwa ta a cikin kwana. To shine bayan karkare dawowa daga Hudaybiya, labarin dai da mun ka shayi tun farkon sura, dawowa Madina, sai Allah yake ta ba da labari ciki, sai aka kawo wannan gabat na cewa Allah ya gazganta manzo ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan wata mahalki ta gaskiya, ta al'amari na gaskiya wanda Annabi Muhammad ya yi. Mahalki ne, amma abu ne wanda a tabbatacce. Ya ce wa zalika annahu ra'a, wannan mahalkin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gani fi naumi amal Hudaybiyya, wato yana cikin kwana a shekarar da an kai sulhun Hudaybiyya, shekara ta 6, qabla khurujihi, kamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hita daga Madina cewa za su je Makka don yin umra. Me ya gani cikin muhalkin? Annahu yadkhulu Makka, kamin du'a ta hewa a shekara ta 6 yi muhalkin lalle za su shiga Makka shi da sahabbai ne, shine huwa wa ashabuhu, shi da sahabban shi kuma aminin, cikin aminci, babu tsangwama kowace iri. Za su ban Madina tinkin tinkin har cikin Makka, salin alin, ba wani turjiya da za su gamuwa da ita. Allah ya ce wa yahliquna wa yuqassirun wa yuhalliquna wa yuqassirun. Kuma in sun shiga Makka suka gabatar da ibada su ta umra, za su yi kwalkwabo kuma za su yi sisiyi. Fa akhbara bidhalika ashabahu, annabi sai ya ɗauki wannan labarin ya ba sahabbai ne. Fa farihu, sun kai farin ciki. A guji hanka baro Makka, wasu asaci sun ka baro Makka sun ka koma Madina, saboda kahiran Makka sun riga sun ɗamra aniyar ko a yi ridda ko kuma a kashe mutum in ya ƙi ridda. In sai aka ce za a shiga Makka babu tsangwama komi, kuma saboda ma aminci, ku je ku ƙara abin da za ku cikin Makka na umra, ku zo ku yi ƙwalkwabo ko ku yi sisiyi. Kaga iyaka aminci kenan. Falamma kharaju ma'ahu wa saddahum al-kuffar. Turan da an kai ta daga Madina an ka tafi Makka da suna ayi umra, kayarai suka ce manzon Allah ba za a shiga ba. Bi da Hudaybiya, lokacin da manzon Allah ya sauka a Hudaybiya, muka ce karkara ce ko daga cikin karkarar da awajin garin Makka.
Wa raja'u, shugabannin Makka na wannan lokaci suka ƙi annabi da sahabbai ne su shiga Makka don su yi abin da na kai su na umra, in ba ku manta ba. Don haka kaga sai aka ce to a koma gida, tunda sulhi ya riga ya kullu tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su shugabannin Makka, cewa an dai yadda ya tafi shekara ta bakwai, in wannan shekara ta shidda ta wuce to ya dawo da shi da mutanen shi don su yi umra. Shine wa shaqa alaihim zalik, shiga garin Makka yawa wuya. Don haka shine sa sai annabi rahama sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbai ne, Allah shi ƙara yadda da su, suka baro Makka suka sake dawowa Madina. Wa raba ba'd munafiqin, da ra'un da wawan ɗin nan duk mu sa masu fataha. In ka ce raba nan sai ka ɗauki ma'anar wa raba ba'd munafiqin, ma'ana sashen munafikai sai suka shiga kokonto. A ba kai ne manzon Allah ka ba mu labari ba cewa za mu shiga Makka cikin aminci, za mu yi umranmu, masu kwalkwabo su yi kwalkwabo, masu su yi su yi su yi, amma kuma yanzu gashi mun zo Hudaybiya, a baban mu shiga Makka, harka ta zan yadda ta zan karewa karo, an ka zo an kai wani sulhi wanda tsabagen zalunci a ciki ga wannan da'awa taka ya Rasulallah. Sai suna kama kokonto su sashen munafukai, an yi magana ga ta annabi. Allah ya raba mu da munafici. Wa kadat qulubu taza'za'u, zukata na mutane ta kusa wato kama a ce ta cire saboda tsabagen bugawar da zuciyar kai tana bugawa da ƙarfi kuma cikin sauri, kamar dai za ta fito. Fa anzalallahu sakinatahu alaiha, sai Allah ta'ala ya saukar da natsuwa ta ga irin waɗannan zukata, kama ta qaddama min awwal sura, kamar yadda bayani ya haka ya gabata tun farkon sura in ba ku manta ba, da ciwon da Allah ya yi bil haqqi, ma'ana muta'alliqun bi sadaqa, da Allah ce Allah ya gazganta manzo ne Muhammadu Rasulullah akan mahalkin da ya ta gaskiya, ma'ana mahalkin da ya wadda a tabbatatta cewa tabbas za ta tabbata. Halu min ru'ya, wannan hali ne na ita mahalkin da manzon Allah ya yi, wa ma ba'da hada abin da na gudana bayan mahalkin. Ya yi mahalkin za a shiga Makka, za a yi ibada cikin aminci, kuma a baro bata cikin aminci, amma gashi kuma an tahi an hana shiga Makka ɗin. Ƙarshe ma hannu a duci hannun riga an karabu tsakanin shi manzon Allah da mutanen Makka. Sai ya ce wa ma ba da tafsiruha, a abin da na gabata bayan wace kiwon da an kai a Hudaybiya duk yana fassara abin da ita wannan mahalki ne take kunshe da shi, na ciwon da ya yi la tadkhulanna al-masjid al-harama, lalle ya kai Rasulallah, wannan lamu lamul qasmi ce. In ka ce rantsuwa ba don ka ƙarfafa abu ba, wallahi za ku shiga masallacin Allah mai alfarma ya Rasulallah, insha Allah, in Allah ya so. Kasa in ka je haramin Maka masallaci ka ware shiga, sai ka yata cikin masallaci ka kaiwa ɗakin Ka'aba, za ka yi ta yaya mai nisa, duk saurinka ina ganin sai ka kusan share kwata daga farkon kowar masallaci kamin ka kai harami karanci. Wala Allah yan saboda faɗaɗawa da aka yi ta yi tunda duniya na ƙaruwa ko na kaga sai aka ce la tadkhulanna al-masjid al-haram. Za ka ce to ina ɗakin Ka'aba? Yana nan. Ai shi ɗakin Ka'aba dama sai ka shiga masallaci ne ka hita, sannan sai ka isko shi can cikin farfajiyar da Allah ya aje shi to azal. Allah shi kai mu. Mun gane?
Insha Allah, Allah ya ce in Allah ya so. Allah ya sa istisna ko bai sa ba? Shine sannan malai ya ce wal istisna'u huna litabarruk la shakk. Nan shakku istisna'in da an kasa don neman albarka ne ga shigar da manzon Allah zai yi shi da sahabbai ne a masallacin Allah mai alfarma. Ba wai Allah ya kawo ta ba ne don shakku, ba an kawo tugiyar ba ne don shakku. La'annahu yaqina, domin duk magana Allah tabbas ce, ko da ta zo da salo wanda ga maganganun bayan Allah in wannan salon ya zo za a ɗauke shi matsayin shakku, to shi in Allah ya zo da irin wannan a magana Allah to ba shakku ba ne, abu ne wanda a tabbatacce. Wa qila ghayru zalik, wani kauli malamai suka ce a wani wannan ne ya ce aminina muhalliqina ru'usakum, ku shiga Makka ku yi abin da ya kai ku cikin aminci, da shiga ku cikin aminci ku ƙare, ku zo ku aske kawunanku, shine jami'a shu'uriha, ku aske taron gashin kanku, shine halku. Ka san aikin hajji ko umra kwalkwabo yayi akan sisiyi, khususan da in kai akan kasan muhimmancin yin kwalkwabo. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma arhamil muhallakin, suka ce wal muqassirin ya rasulullah. Ya ce Allahumma arhamil muhallakin, suka ce wal muqassirin ya rasulullah. Sai ga nauka sai ya ce wal muqassirin. Addu'a sau nawa yawa masu kwalkwabo, sau nawa yayi ma mai susi. Ashe wannan yana nuna fifiko kwalkwabo ko bai nuna wa? Wannan zai nuna maka duk karatun da za a yi maka na munanta kwalkwabo a karantarwar musulunci ɗaya ne aka yi, ba nasi ba ne mai kyau wanda za a karanta ma wanda kaka jin ana kawo munin kwalkwabo. In dai ba ka da ra'ayi, ba ka da ra'ayi, kuma ba laifi kai ba. Amma da zai yiwu a yi ma tas abin maka kanka, ce yanzu ka yi abin da manzon Allah sai da ya biɗi rahama ga mai yi ne sau nawa kamin ya biɗi rahama ga wanda bai yi shi ba. Muna ganewa. Sallallahu alaihi wasallam ya ce wa muqassirin shine ba'da shu'uriha, wanda ya saisaye sashen gashi ne. Wa huma halani muqaddaratani, wayannan halaye ne guda biyu abu waɗanda ake kaddarawa. Ka samu damar yin kwalkwaban ko bai samu ba su yi kai. Ya ce la takhafuna abadan, za ku shiga cikin Makka, cikin haramin Makka, ba ku tsoron kowa. Fa'alima fi sulhi, amma kuma gashi yanzu kun tafi a Hudaybiya ko? Allah ya san abin da zai faru a wannan sulhin da an kai a Hudaybiya. Malam ta'lamuna min sala, abin da ku ba ku sani ba na yadda da yayi da amincewa da yayi da tabbatar da sulhin da yayi na abin da za ku samu ciki na salaha. Domin sanadiyar wannan sulhin duk kayarai sun ka riƙe hannuwansu daga kuma yakan musulmai. Da masu musulmi ya suna ce sun yadda, kaga ba magana suka yaƙi. Daga wannan sulhin musulmi 'yan kasuwa suka samu dama ta zuwa su yi oda su kai kayansu duk inda suke so da nuhin su saida. Kana musulmi, idan kana da 'yan uwa a Makka za ka iya tahiya. Saboda mi? Saboda wannan sulhin. An ɗage yaƙi, takunkumin da an ka sa musulmi an janye, su ma wanda suka sa an janye. Akwai salaha ciki ko babu? Kaga akwai. Sai ya ce faja'ala min duni zalika, sai Allah ya sanya abunda ba shiga Makka ba, shine ad-dukhulu, hana ku shiga Makka, yanzan fathan qariban, wani buɗi na kusa. Bayan wannan sulhin da kun kai wanda Allah ya san salahar da musulmi da musulunci ya samu, to kuma sai ya kawo muku fatahan qariban, shine fatu Khaybar.
Wa tahaqqaqat ar-ru'ya fil 'am al-muqbil. Kaga mun ce tun kamin a zo wannan tahiyar ta farko wadda aka hana manzon Allah shiga Makka, ya ba da labarin mahalkin da ya ko. To da an ka taho ya samu shiga? Bai samu shiga ba. Muka ce wannan ya sababar da shakku ga sashen munafukan Allah. Anya ko maganganun ga na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas ne? Kila wa kala ta fara shigar su. To shi na sa nan da Allah maɗaukaki ya ce laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqq. Mai Raddul Azhan ya ce bil amri thabit. Malam Ali ko Abubakar Ali Albani da ya zo wurin tahqiqi da takhariji sai ya kawo namba ta ɗaya, ya ce wa fi Sahih Bukhari, hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda su da shi Abdullahi da baba ne Abbas. Wannan yana nuna dukkanin sahabban manzon Allah ne, Allah shi kare yadda shi gare su. Abdullahi dan Abbas ya ce qulna li Amr, mun ma Amru magana, ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Muka ce inna nasan yaqulun, mun ji mutane na cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tanamu ainuhu, in annabi ya kwanta kwana idanu ne ka kwana, wala yanamu qalbuhu, zuciya ta ba ta kwana. Kaga tambaya ce an kawo wannan sahabi. Qala Amru, Amru sai ya ce sami'tu Ubayd ibn Umair, ni ma na ji wani wanda ake ce ma Ubayd dan Umair ya kulu, yana cewa inna ru'yal anbiya wahyu, duk mawalkin da annabawan Allah na yi wahayi ne. Mawarkin duk da annabawa ne wahayi ne. Ka gane abin da aka so a musulunci, duk abin da zaka cewa a yi ko ga a yi, halal ko haram, to ana son ka zo da dalili tabbatacce, ko dai daga wajen Allah ko daga wajen Annabi Muhammad. Kama an ce aka ramaka Allah mi a hujja, sai ce shine cewa Allah inni ara fil manami anni azbahuk. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya tinkari ɗani Annabi Ismail, yake gaya mai cewa ni wani mahalki na ga na kwantar da kai ina yankanka, ko na ga na yi mahalkin na yanke ka. Saboda ɗa na ƙwarai, ɗa na kirki, Allah ka ba mu irinsu. Ya ce baba, ya abin da ka gani, mahalkin nan da ka gani aikata shi, if'al ma tu'mar. A wannan mahalkin da kai umarni ne an kai maka, don haka ya abin da an ka umarce ka. Wannan ya tabbatar da kenan kaga mahalkin annabawa menene? Umarni ne. Kuna fahimta karatun ko? Ya ce wa akhraj al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na biyu shine hadisin da Imam al-Bukhari ya hitar da Imam Muslim an ummina Aisha radiyallahu anha, daga uwanmu mu musulmi masu imani da Allah da Annabi Muhammad. Da ka hidda kanka cikin ɗiyan Aisha radiyallahu anha da kingin mata Annabi Muhammad, to babba alama ce ka tabbata mana cewa kai ba musulmi kake ba. Kuma ya ana biɗan masu imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bisa annabtar da Allah ya turo shi da shi. Tun da kai kaci ba ɗan Aisha kake ba, mata ga Annabi Muhammad, ba ɗan kingin matayan Annabi Muhammad kake ba, to yanzu kana son ka nuna mana kai ba musulmi kake ba, kuma kai ba ka da imani da Allah, ba ka da imani da Annabi Muhammad. Kuna gane karatun? Amma dibi sahabin manzon Allah ya ce wannan hadisin an samo shi an ummina Aishata radiyallahu anha, Aisha Allah shi ƙara yadda da ita. Jama'a, ce Aisha bata karantar da komi ko kowa komi ba na addini, sai a ce amma mata Annabi Muhammad ce sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai isa Aisha daraja ba.
Ga matar da manzon Allah ya kwanta da ita, matsayin matar aure, shi ko matsayin miji gare ta. Balle wasu tarin falaloli da suka yi ta tahowa a ƙarƙashin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kasan su mata ba ka raba su da kishi. Duk yadda ka gansu ustazai, in an ka taya zazzaga shi sai an ɗan taɓa. Shi na sa ka dai dinga ɗan haƙuri kaji a kara makalla. Wata rana gidan manzon Allah tsohon gumma sun taso, sai yake nuna musu falala Aisha. So sani Aisha radiyallahu anha ba wata mata ta daga cikin mataye ne waɗanda Jibrilu ya zo mai da wahayi ya isko shi lulluɓe da ita cikin zane guda in ba Aisha ba. Akwai martaba ko ba martaba? To amma kaga tunda ba haka karatun addini, kuma wani son rai da rashin sani inda an kasa gaba a addini, kawai an aza ka ga cewa Aisha kahira ce, Aisha kaza, Aisha kaza. Yanzu ka yadda inda duk za a wani rali a baka akuya a ce Aisha ce. Wannan kaga jahilta kaga addini ya cuce ka. Shi na sa wallahi in ka samu kanka cikin Ahlus sunna, yi ma Allah godiya don wannan ɗai. Kun san dalili? Ahlus sunna ba su yi masanki cewa in ka ji ana karatu can gakka tahi, dole dai ka tsaya nan ko can inda an kai ma iyaka. Su Ahlus sunna ba su da wannan. Ba addini ne za a karantawa ba ƙarƙashin Qur'ani da sunna Annabi Muhammad, shine to je ka zauna. Abinda baka gane ba, shi malamin da ka ji yana yi shi za ka tambaya, ko kuwa a wurin malamin ka za ka dawowa. Amma Ahlus sunna ba su yi ma ɗaliban husanki. To amma ka je ka tsora ido ga duk wani wanda adda wata aƙida ko da'awa wanda ba ta sunna ba, ana bari ne ya zanna gaban malamin Ahlus sunna? Cewa za a bayi duk karatun Ahlus sunna na kowane malami ka saurara, to haramun kai a aƙidarka. Allah ya ganar da mu. Aisha qalat, tace: awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-salihah fi an-nawm. Tace farkon abin da an kawara ma manzon Allah da shi na wahayi, tace mahalki ta ƙwarai wadda yake cikin kwana. Fakana la yara ar-ru'ya illa ja'at mislu falaq as-subhi. Tace manzon Allah bai taɓa mahalki ba a cikin kwana ne face abin nan da ya yi mahalki ya bayyana kamar bayyana sahiya. Ka lura yanzu idan kun ƙara sallar asuba 5 zuwa 40 da wani abu, idan lokacin da gari ya waye, akwai wani abu wanda zai hana shi bayyana? An ƙare 5 da 20 da wani abu zuwa da rabi, kana tsanna kana askaru, watakila ba a ce waje ka samu sallah. Ka lura zuwa wannan lokacin irin yadda gari zai wayewa, akwai wani abun tambaba idan duhun ya yayi, wannan hasken da ke tasowa sama yayi sama, akwai? Kaga babu. Ta ce to irin yadda kuke ganin haske na bayyana idan alfijir ya keto, to haka nan muhulkin manzon Allah yake bayyana idan ya yi shi cikin kwana, to haka nan Allah zai bayyana mar shi da shi kwala kwala, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Ta ce thumma hubbiba ilaihi al-khala'a. Bayan in yi maholki, maholkin zai bayyana karara, daga nan kuma sai ya ji abin da yake so ya dinga keɓancewa, shine ma'ana khala'a, ya dinga keɓancewa. Kun gane? Wa kana yakhlu bi ghari Hira'in. Da haka sai manzon Allah ya dinga keɓancewa a kogon Hira. Fa yatahannafa fihi. Idan ya shige cikin kogon Hira zai tahannus. Me tahannus? Yace wa huwa ta'abbud.
Ibada wa tafakkur. Wani malami ya ce to ai lokacin ba a bashi ibada da zai yi ba, da haka in an ce ibada shi da wace iri to ma'ana yana shigewa cikin kogon Hira don shi dinga tunanin makoma da kuma irin abubuwan da yake gani ƙazantattu wa'inda da ɗaya saniya hatta balaga min aljuhud, ya mace ni da jiki ne sai da ni wahala. Karo nawa kenan? Karo na biyu. Sai ya ce summa arsalani, sai ya saki ni. Faƙala ikra, sai ya ce yi karatu, karanta. Faƙultu ma ana bi ƙari, ni ba mai karatu ba ne. Ya ce fa'akhadhani, ya sake kama ni na uku. Faghattani thalitha, ya haɗa shi da jikina ya mace. Wa karo na uku. Thumma arsalani, sai ya sake saki na. Nan duk wani salo ne da training na za a bashi abin da ake son a bashi na aiki babba. Tun da dama ya ce mai inna sanulqi alaika qawlan thaqilan. Ya za a yi ya Rasulullah ka gane wannan qawlan thaqilan ne? Kamin a fara karantarwar da an kai maka sai da an ka nuna maka abin na yi ne. Jama'a ku dibi Jibrilu, in Allah zai halakar da mutanen da suka yi mai ta'addanci, shi wa aka aikawa. In wayar ta cikin hika-hikai ne guda shi ka sawa shi tallabe iya ƙasar wa'annan mutanen. Ba shi ka cewa sai ya gwado ma Allah, sannan ya mayar da sama ƙasa, ƙasa ta koma sama. Amma ku dibi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da wannan tsananin ƙarfi da Allah ta'ala ya ba Jibril, amma ka manzan Allah ya mace. Kai ka san lalura mai girma ce. Ashe kenan in kana son ilimi to ka sani akwai wahalhalu a ciki, amma kuma abu ne mai sauƙi in ka ɗauki waɗannan wahalhalun ka daure, zai sauƙi Allah ka sauƙaƙe ma abu. Kenan uwaye ga ku ɗauki cewa tunda kun tura ɗayanku makaranta to shi kenan dole sai yaro ya zan mallam, tare da ba ku ba su damar su zan mallam ma. Ba ki bari ta ta islamiyya sai ana gab da a tashi. Mallami bai fara bugun take yau mai takaka makaranta. Ke karatu ke kawo ɗaya ki ba a bata kashi ba. Ko waɗa min yadda wagga za ta shan wahalar makaranta har ta iya karatu. Zai yiwu? Bai yiwuwa. Sai ki binciki wadda aka cewa ta tai musabaka ta yi ta ɗai a ƙaramar hukuma ko a makarantar ku ko a jiha ku ko a ƙasa ko a ci ta ma ta yi ta duniya ta yi ta ɗai. Sau da yawa za ka isko za ta riga kowa makarantar, za ta kusan share makaranta kamin kingin ɗalibai su ballantana mallamai. Za ta iya hidda kayan ruwa ta cika su da ruwa, kuma da taho in ba hankali ba mallam ya ciwo ba a yi miki karatu take muraja'a wanda a gare ki. Amma da ita da uwayenta babu wani bala'i da suka kulla tare da mallam. Ire-iren su ne haka samun nasara cikin makarantu, don sun yarda da akwai wahalar. Ke ko uwa kina bara kina karuwa, son kike ɗaya ki ta haddace, son kike ɗaya ki ta yo ta ɗai, son yi kike ɗaya ki ta zan alaramma. Amma kuma suya kwai da kwai da dankali bai bari yariyar ta makaranta yadda ya kamata. In ta riga ta sayo dankali, ta niko abin nan waken suya don a ta a zanna a dinga yin kosai, to wannan kan makaranta sai gobe. To ku dibi mai abun, in an kai magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addinin musulunci ai ya ja gaba. To haka nan suddan an ka kawo mai abun, kun ji wayar da an ka fara.
Ka ce kai wallahi tsawon nan ko ku wallahi yangan nan da mallan kai ma mutum wallahi yana ɗauka hankali ni shi son da sa ma abban son zuwa makarantar nan wallahi. A'a, kuma mallan haka son kazan ko alaran ba. Allah ya ganar da mu. Don haka bayan ya sake shi ga na uku, sai yake ce mashi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Ayoyi guda biyar na suratul alaq su ne a farkon ayoyin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zan annabin Allah ta sanadiyyar yi mashi wahayinsu. Ashe musulunci ya fara da mi? Da ayi karatu. Musulunci bai fara da a ta yi sallah ba, ko a ba da zakka, ko a yi azumi, ko a je aikin hajji, ko biyayya ga uwaye, a da karatu. Kuma ka natsu, ka lura da musulmin da ke yin addini ne da ilimi akan wanda shi dai kawai ana kwatantawa ne tunda ya taya cikin masu yi. Musulunci na zama guda. Kaga annabi da karatu an kawara mai. Akwai abin ban takaici da ban haushi a rayuwar mu ce ta musulmi. Kusa da kai za a zakuwa a aza darasi, watakila ko sisin kwabo ba a buƙata gare ka, ka dai zo ka zanna, amma shi dan bai bari. Sai a koma wani dattijo shayi shekarun baya, makwacin makarantar Salahu ne. Wasu tun da asuba muka tahowa mai ta karatu da su, wasu da sun te sun gamo kasuwanci an taso, wani bai baro makaranta sai wajen 12 na dare, sannan a yo gida muna can ana ta kwamawa. Irin su Malam Haruna wancan wanda ka zama can kan guri, ai kuna sanin Malam Haruna da shi da kingin yan uwa. A ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan. Su ta hihiya suke suna samuwa. To amma mu yanzu ga abin kusa gare ka, kai ni wallahi mallamin na abba ne shi, in mallam bai maka shi karatun da aka karantawa bai maka, ko dole don mallam na karantawa ka zanna ka saurari abin da zai amfani ka, dole sai ka bi ra'ayi ne wacce ma haka nan. Da haka ya kuyin wa wallahi mai da hankali, musuluncin ga wallahi ba ayi ne ba ilimi. Kuma kwacce mai muna nan muna yi mu kam, to ƙyale shi, kai dai ta karkarin ka bi ilimi ga addininka, ya karatu da sunan Ubangijinka wannan wanda ya halitta. Kaga yanzu an sanar da shi aiki, wani aiki daga cikin ayyukan Ubangiji ne. Shi mai mi, shi mai halitta. Kuna da labarin yanzu akwai mai da'awar musuluncin da bai yarda da Allah ka halitta ba? Saboda gigita da rashin rabo, in ya zanna wai shi yanzu har kwatanci shi ka buƙatar ƴan kwani musulmi su yi mai na zama Allah mahalicci. Allah ya kare mu. Yace khalaqal insana min alaq. Ubangijin nan naka wanda ya halicci ɗan adam daga alaq. Alaq shine mani. Asalin samo ka shine daga mani. Iqra wa rabbukal akram. Ya karatu da sunan Ubangijinka mai karimci. Duk wata natsuwa da kwanciyar hankali da morewa da kaka samu ta rayuwa, karimcin Allah ne. In Allah bai karrama ka ba, wanda ya isa ya karrama ka. Shi ne sa da duk ka samu kanka cikin wata ni'ima da wata natsuwa, ka ƙi gane aikin Allah ne, to ka faɗi. Sai ce allazi allama bil qalam. Allah nan, ubangijin nan naka da ya sanar da ɗan adam ta hanyar alƙalami.
Shi na sa malamai ka cewa cikin haƙƙin ɗanka gare ka kai uba, na farko dai ka zaɓan mai uwa. Ɗaya daga cikin Larabawa ya nemi ɗiya nai alfahari, ya ce wallahi ni karimci na na farko da na fara yi maku, zaɓo maku uwa. Ɗabi'a ga da gayunmu na yanzu ba su yi. Kawai ya dai ganta fara, hanci habbaka, ga ta yadda kurkura kamar irin kwalbar Maltina ɗin ga na zamani. Ta iya dressing wallahi. Ba kama diban yadda taka magana, kai ba nan take ba. Ta zo ta haihe ma ɗiya, tsuwa yana kamawa da kai da ita, ta zama maka ‘yan bala'i. Kawai hawan jini ya kama ka, a ce babu hujja illa hajiya. Wallahi ita sanadi. Ya ce zaɓen da na fara yi muku, uwa ni zaɓen muku. Allah ya ji kan uwayenmu da kakanninmu. Ba a ma barin kai magana auren, cewa za a ka ta gidan wani, yariya nan ɗaya wanci, ka gani in tune maka. An riga an yi magana da uwaye. Auren su ba su yi albarka ba. To irin yadda suka yi yanzu ba mu iya haka nan. Muna iyawa, kiyawa ne abba mu yi, in kiyawa ne muka yi. Kiyawa ne muka yi. Don haka zaɓen mai uwa. Na biyu yana samuwa ka samu suna mai kyau ka sa mashi. Ga ka yadda da suna ga da kai ta yawo ta duniyar gizo-gizo, social media. Kuma in hajiya ta zaɓa kuma ka ce to babu laifi, ai tun da dai hajiya ta ce shi ta kasu to sai a bar shi. Wolakka a te lahira gaban Allah ya riƙe ya sha maƙi ya kurungume ka. Kayi mai sunan da bai da asali. Yanzu ga shi harka ta zama mai ina shi kai, ina shi kai. Suna mai kyau aka sama da. Shi na sa annabi ba mu da hankalin kanmu ba. Sai ya ce ahabbul asma'i ila Allah. Sunayen da Allah ya hisu su ne ka sama ɗanka Abdullahi, Abdurrahman, ko abin da ne ya kama da su, ko sunayen annabawan Allah, ko sunayen sahabban Annabi Muhammad. Kaga ba abin mu ba ko ga sunayen naka ce wanda ka ga dama za ka sa. Amma yanzu kawai matar ka sai ta yi ɗaya mace ta ce, kai ni fa mai dalun abin da nika so a sa mata balbasatu. Ka ji suna, ita ba albasa ba, ita kuma ba menene za ka cewa ba. Allah ka shirya da mu. Nawa ka sa mai suna mai kyau. Na biyu sai na uku sai ya ce sannan kuma ka bashi ilimi. Ilimi wanga wanda muka kiyawa. Wai yanzu ɗanka ɗan shekara 8 ko ɗan shekara 9 zuwa 10, wai shi za ka cewa to ni ya zan yi da shi tun da na yi shi karatun ga yaƙi. Amma jaddadun sai ka biɗo abin da za a yi tuwo ya ci da maraice, a zazaha da safe ya ɗauka, sannan da rana ya dawo gida ya isko an yi shinkafa da wake. Shi kuma ɗora shi sha ruwa kamin shi te wurin gwangwan, yan gwangwan, ko shi te wurin ƙwallo. Akwai gaskiya cikin lalura ga? Ka ba shi ilimi. Cikin ilimin sannan kuma suka ce ka koya mai rubutu. Ai in ka tura shi makaranta, can ne zai koyi karatun, kuma can ne zai koyi me? Rubutu. Wannan kuma kaga wata ka'ida ce ta mallamai. Ba yaro ya ta zakkuwa makaranta da littattafai ba, amma kuma ba a da lokacin da za a cewa ya yi rubutu. Wasu daga cikin islamiyu suna da irin wannan kurakuran. Ka zannar da yaro ka ce ya cika maka faifa guda ta exercise da rubutu na Arabiya, sai kaɗan. To ya an kawo yaro a makaranta, yadda za ka koya mai iya karanta, to kuma ya iya rubutawa. Saboda ni, saboda Allah ya ce, "Allazi allama bil qalam." Ba a mallami bai iya karanta ba kuma bai iya rubutawa ba. Ba a mallami haka ne. Allama al-insana ma lam ya'lam. Allah yana da siffar sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Sanar da ɗan adam abin da bai sani ba. Yanzu ka dibi Najeriya, talakawanta, Shekara 20 da wani abu da na wuce, mun san salula? Ɗauko 'yan bokonmu, shekara 20 da wani abu da na wuce, sun san abin da ake ce ma AI, wanda yanzu ake tu'ammali da shi ta social media din, sun sani. Amma yanzu Allah ya sanar ko bai sanar ba? Ya sanar. Jiddadin kuma Allah ya siffanta da wannan siffar, ya sanar da ɗan adam abin da bai sani ba lokacin da na wuce, amma yanzu ya sanar da shi. Allah mai girma. Da haka sai ya ci gaba da cewa faraja biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yarjifu fu'aduhu. Kawai sai manzon Allah ya dawo wurin Khadija sallallahu alaihi wasallam, zuciya ta yana rawa. Fadakhala ala Khadija bintu Khuwailid, ko kuma ya hito daga ita kogon Hira, zuciya ta yana rawa, ya shigo gida wajen Khadija radiyallahu anha bintu Khuwailid. Yana zakkuwa wurin Khadija, faqala, sai yake ce mata: "Zammiluni, zammiluni ya Khadija, lulluɓe ni, lulluɓe ni." Fa zamaluhu, Khadija ta lulluɓe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta dhahaba anhu ar-raw'u, har tsoron da yake ciki ne sai da ya kwanci, ma'ana sai da ya wuce, ya samu natsuwa. Faqala li Khadija wa akhbaraha al-khabara, sai manzon Allah yake gaya ma Khadija, ya ɗauko labarin abin da na faru da shi a kogon Hira. Sai yake ce mata, bayan duk ya bata labari, ya ce: "Laqad khashitu ala nafsi, Khadija, ina jin tsoron abin da zai sami rayuwata." Allahu akbar. Faqalat Khadija, sai Khadijatul Kubra ta ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Kalla wallahi ma yuhzika Allahu abadan." Ta ce: "A'a wallahi ya Rasulallah, Allah ba zai walakantar da kai ba har abada. Allah bai gama ka da walakanci ya manzan Allah." Ka ji mata kirki. Ita bata ga abin da manzan Allah ya gani ba, ko ta gani? Bata ji abin da ya ji ba. Amma saboda ga natsuwa, ga hangen nesa, ga soyayya ta riga ta cika cikin Khadija ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, nan da nan ta zo da wata kalma wadda za ta kwantar da hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina matan musulmi? Ga irin koyin wanda ya kamata a yi da matan Annabi Muhammad. Kina da na gida, ya kawo cefani, ga 'yan ɗiya sun dawo makaranta, ya zo cikin yanayin da baki saba gani ya shigo ba, ki iya samun kalmomin da za ki jawo hankali ne har ya iya hurta wata damuwa da ya dawo da ita. Ki zan wani miginaɗinsu wanda zai sababar da samar da natsuwa ta ga wannan labarin damuwar da ya baki. Wala malam, sai yan kaɗan daga cikin matanmu. Allah ya gyara mana su. Don haka hadisi ta ce wallahi har abada Allah ba zai walakantar da kai ba. Muna fahimta ko? Innaka latasilur rahima. Ga dalilan Hadiza da tassa cewa manzon Allah ba zai walakanta ba. Ta ce mutum kake mai sadar da zumunta. Sadar da zumunta ga yanzu mun kamar shi wata kala. Kaddara ɗan uwa kuna da nisa sosai tsakaninku, babu waya, da ₦100 ko 200 kana iya kiran ɗan uwa, ku yi gaisuwa, ku yi tambaye-tambayen iyali, gida, yaushe rabo, ana lahiya, ya kaza, ya kaza. Kamin wani lokaci kuma ka koma kira ne. Amma ka lura, mutum nawa cikin mu ka haka nan? Ba su da yawa. Allah ba mu ikon gyarawa. Ta ce wa tahmilul kalla, ya Rasulallah, za ka samu mutum mai rauni, mabukaci, ka ɗauki nauyi ne. Cikin ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wanga shi ma yana sa Allah shi baka kariya.
Sadar da mi zumunta, ɗaukan nauyin mai rauni. Khadija bata tsaya nan ba, ta ce wa taksibul ma'aduma, mutum ne wanda bai da shi yau bai da shi gobe, kuma yana da buƙata. Kai ko sai ka shiga cikin al'ummar da kai yanzu hannunka na iya kaiwa gare su, kai yanzu bakinka na iya kaiwa gare su, sai ka nemo mai abin da zai taushe buƙata ta. Ta ce to haka kake ya Rasulallah, ba a tahowa da buƙata wurinka a ce an koma hannu biyu. A in ba ka da sai ka yi yadda ka samu wanda adda, wanda zai zo ya taushe buƙatar wannan wanda bai da. In je ne cikin karatunmu na Bulughul Maram nake ba da labarin bawan Allah nan, Baban Chinedu, Malam Haruna Baban Chinedu. Wata ƴan uwa ce boya Allah mabukaciya, tana bi ɗan miji, Allah ya bata miji. Wani ya ce in ta tashi aure to zai bata katifa. Tun kamin dai a ɗaura aure aka yi ta tuntuɓa ta, Allah bai kaddace yi ba. Hatta ya aure ta tare wajen mako guda ga amarya gidan ango babu katifa. Kaga an ce babu katifa, ina magana gado da kingin kayan alatu na amarci akwai? Babu. Sai shi wanda a kusa da ya ɓoye Allah nan sai ya buga Baban Chinedu waya. Baban Chinedu, kaji kaji wallahi wata matsala wadda ta taso ta wata ɓoye Allah mabukaciya. Sai ya ce to kwantar da hankalinka. Shi ko sai ya buga mu wani tsohon gwamna, yana ɗaga waya sai ce ranka da ɗaya, wato wata buƙata ce ta taso. Kamar wace iri, Malam Haruna Baban Chinedu? Ya ce kaji buƙata wata ɓoye Allah na ma wani alkawali, to kuma dai an yi auren tana gidanta amma ko babu cika alkawalin da ya yi. Sai ya ce to yanzu kamar nawa kake gani ya dace? Sai ya ce ranka daɗe, irin miliyan 1 suna yi. Sai aka turo miliyan 1 ga akawun ɗin mijinta, aka ce to gobe da shi da ita su a so mata kayan ɗaki. Yanzu Baban Chinedu shi ya yi? Ba shi ya ba. Waccan ɓoye Allah don tana da ne ta ce a taimaka mata ko don ba ta da? Yanzu an sa mata abin da take buƙata ko ba sa mata ba? Ta ce tuwa ga ita ɗabi'a ka ya Rasulallah, in kana da ba matsala, in ba kada to za ka samu wanda ka iya kuma ya je ka ƙarfafa shi. Ta ce waɗanga ɗabi'u suna cikin ɗabi'un da Allah bai bari ka walaƙanta. Abu na gaba, ta ci gaba da cewa wa tuƙuril faifa, baƙo bai sallamo ma ya tashi ya bar gidanka bai ci wani abu ba. Baƙo na zakkuwa yanzu a shirya mai entertainment. Mukan nan wajen gaskiya an bar shi mu baya. Dan uwa ne ka bar wata shiya ko wani gari ya zo ya isko ka, in ba a hankali ba ku kwashe awa da wani abu kuna hira, ko daidai da 'yan ruwan ga na fiye wata baka iya cewa a kawo mai. Ya yi magana to ko da ya taho banda yayin da za a kudurta kyakkyawan niyya, ya zo baka da ko sisin kwabo, kawai sai ka ce mai shagon da a kusa gare ka baka ni lemu guda da fiye wata ɗin in shi kake da ƙarfi ko ruwan roba, ka ga yadda Allah zai baka mamaki. Ba baka da ba, amma yanzu don ka karrama shi bisa ƙa'ida ta shari'a kai ko, to Allah zai kawo abin da za ka biya. Allah ka gafarta mana. Wa tu'inu ala nawa'ibul haqq, duk mutanen da suka samu wata musiba ko wata jarabawa, yanzu za ka yi tsayi ya Rasulallah ka yadda su cikin damuwar da ta same su. Cicci wannan ita ma ɗabi'a ce wadda Allah bai barin ka walakanta saboda ita. Ta ce wa kana imra'an kwa kai fantalaqat bihi Khadija hatta atat bihi Waraqat ibn Nawfal bin Asad bin Abd al-Uzza. Shine ako gari na wayewa sai Khadija al-Kubra Radiyallahu anha sai ta tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurin wani ɗan ɗan uwan babanta, shine Waraka bin Nawfal bin Asad bin Abdul Uzza. Tana zuwa ta ce, "Ibnu am," in ji Khadija, "ya kai ɗan ɗan uwan babana." Wa kana imra'an qad tanassara fil jahiliyya. Shi Waraka bin Nawfal mutum ne wanda kamin zakkuwa musulunci ya yi kiristanci. Ya yi mi? Ya yi kiristanci. Wa kana yaktubu alkitaba al-ibrani, yana rubuta littafi da yaren Ibraniyanci, asalin yaren da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi tu'ammali da shi. Fa yaktubu min al-injili bil ibraniya ma sha Allah. In ya zanna zai iya rubuta iya abin da Allah ya so na Injila da yaren Ibraniyanci, shine an yaktuba. Wa kana shaykhan kabiran qad amiya. A wannan lokacin da aka fara yin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'ayi, wato ya riga ya tsufa tugub, kuma ba tsohon ba kai Alhaji Ibrahim, kuma ya makance. Ah, damalin kenan ko. Faqalat lahu Khadija, ya ibnu am, ya kai dan dan uwan babana, isma' min ibn akhika, saurari dan dan uwanka, cewa da mijinta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu Waraqa, daga nan sai Waraqa bin Nawfal ya fara yi manzan Allah tambayoyi, ya ce, ibnu akhi, ya kai dan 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 uwana, ma za tara, ni ka gani har ya kaɗa ka cikin wannan yanayi wanda matarka ta ma jagora zuwa gare ni? Fa akhbarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam khabara ma ra'a. Sai manzon Allah ya kwashe labarin abin da ya gani yabba wato Waraka. Kuna ganewa? Fa qala lahu Waraqa, sai Waraqa ya ce mashi, hadha namusu alladhi nazzala Allahu ala Musa. Ya ce ai wannan mala'ikin da Allah ne ya sauka ma Annabi Musa. Namus ana nihin mala'ika Jibril. Duk abin gada kaka waɗi, ai mala'ikin da Allah ya sauka ma Annabi Musa shine ya sauka gare ka. Kuna fahimta? Sai shi Waraka ya ci gaba da cin manzon Allah, ya laitani fiha jaza'an, ka ina ma dai a ce lokacin da zaka bayyana matsayin annabin Allah, manzon Allah, in zai ina jaza'an, matashi majiyi ƙarfi. Ina lokaci ya wuce Waraka. Laitani akunu hayyan idh yukhrijuka qaumuka. Yace ina a ce ina raye lokacin da mutanen Makka za su kore ka daga cikin garin Makka. Anan ne faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai maza Allah yake cewa, a mukhrijiyahum, yanzu Waraka kana ne mutanen Makka za su iya korata daga cikin garin Makka, ni da suke ce ma aminu, ni da duk rigima da ta taso ni ka solving ɗinta, in tabbatar da abin da daidai shi kenan kuma kowa ya yadda. Qala na'am, Waraka ce ƙwarai ku za su kore ka, saboda lam ya'ti rajulun qattu bimisli ma ji'ta bihi illa udiya. Ba wani mutum da zai zo da irin abin da zaka zo da shi face sai an ƙiya da shi. Wa in yudrikani yawmaka ansuraka nasran mu'adhdhiran. Idan lokacin da Allah zai bayyana da annabtaka ya same ni, ya ce to ni ko zan taimake ka taimako na mai ƙarfafa wanda kake taimaka, irin wannan taimakon zan maka. Ya ce thumma lam yanshab Waraqa an tuwaffiya. Waraka bai daɗe duniya ba, Allah ya karɓe rai. Wa fatar alwahyi, daga nan kuma wahayi sai ya yanke. Daga nan wahayi ya yi, wahayi ya yanke. To ku lura can cikin sharha a sama da muka karanto, inda yake cewa manzon Allah ya muwalki a shekarar Hudaybiyya Kamin ya hita zuwa Makka, har aka sami yin sulhin Hudaybiya ko muka yi ta tahowa, muka yi ta tahowa, har inda muka karanta cewa da Allah ya latadkhulan al-masjid al-haram insha Allah, inda aka ce al-istisna'u huna litabarruk la lishak li'annahu yaqinan wa qila ghayr dhalika. A daidai nan wurin ai asa number a ƙasa. To da yasa wannan number in kun dibo a ƙasa sai ce fa fil hadisi sahih, ya zo a hadisi ingantacce alladhi akhrajahu Ibn Hibban, hadisin da Ibn Hibban ya hitar fi musannafihi, a cikin littafin shi Musannaf, ta haƙiƙin Shu'aib Arnaut, wani malami ne ya ɗan wuce da kaɗan Allah bayyana da Muhammad Nasiruddin Albani. Kaga duk cikin malaman zamanin mu ne. To shi Shu'aib Arnaut yana daga cikin wayannan ne ingantar da wannan hadisin wanda Ibn Hibban ya kawo a cikin musannaf nashi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu. Abu Hurairah, Allah shi kare yadda da shi, yake cewa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala al-maqbarata. Wata rana manzon Allah ya tafi makabarta. Ya tafi ina? Makabarta. Yana zuwa faqala, sai ce: "Assalamu alaikum dara qaumil mu'minin." Amincin Allah ya tabbatar ma gidaddajin mutane masu imani. Suwa manzan Allah ya wa sallama? Masu imani. Duk da baka cewa makabarta duk mai imani ne a ciki, ko da makabartar musulmi ce, wani musulmin dai ba ruwa ido aka yi ba da ya kai shi ko, amma kun san da yawa sai an yi mai zace-zace. Allah shiga harta bana. Sai ce wa inna insha Allah bikum lahiquna, mu in Allah ya so za mu riske ku, ma'ana za mu same ku. Kuma haka hata ke kai, ba yanzu ka ta kai man sallama ba, wata rana kawai kai za a shi ɗewa cikin su, ka riske su ko baka riske su ba? Malamai tafsiri sai yake cewa qala Abu Hatim al-istisna'u. Abu Hatim da ya da hadisin sai ya ce toge da ta zo cikin wannan hadisin yastahilu fi shay'il madi, yana sha makanci abin da ya riga ya wuce ne. Wa innama yajuzu al-istisna'u fil mustaqbal, an toge abin da attaye ne, ba wai abin da an ka riga an ka gabatar ba, abin da zai zo aka toge min al-ashiya, na abubuwa, wa tafsilat, da cikakken bayanai wayanda ake tunanin zakko su da baya. Sai ce wa qala wal fa'idatu fil khabari, abunda a fa'ida a cikin wannan hadisin, haythu qala sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da manzon Allah yake cewa wa inna insha Allah bikum lahiqun, mu in Allah ya so za mu cin maku. Yace annahu sallallahu alaihi wa sallam dakhala Baqi'ul Gharqad, manzon Allah ya shiga makabartar Baqi'ul Gharqadi, ma'ana makabartar nan ta Madina wadda ba ta da nisa da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya shiga cikin wannan makabartar fi nafin min ashabihi, tare da wasu daga cikin sahabban shi ko cikin wasu mutane na sahabbai ne, tunda ka san babban mutum irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma irin kusanci na sahabban Annabi Muhammad ga Annabi Muhammad, ba su taɓa bari ne wata doguwar tahiya face sun ruwa mai baya. Da haka yana tare da su sai ya shiga cikin makabartar Baqi'ul Gharqad. Fahum mu'minuna wa munafiqun, cikin su akwai masu imani, akwai kuma masu mi. Kun san zamanin manzon Allah ba munafikai suka bayyana, aka samu waɗanda munafikin su ya kai su wuta, irin su Ubay bin Salul da waɗanda suka kama da su. Akwai kuma waɗanda munahuccin su kamar yadda muka ambata, ban sani ba nan ne, cewa shi munahucci kashi biyu shike: akwai wanda suke ce ma al'amali, akwai kuma wanda suke ce ma al'itiqadi. Shi wannan wanda kake cewa alamatul munafiqi thalathun, wannan shi a ƙaramin munafuci, nifaqul amali ke. To shi irin na su Ubay ibn Salul, su na itiqadi ne, na aqida ne, shi ne sa suka mutu arna kafirai.
Allah ya kare mu ga kowannen su. Shine da Annabi rahama ya shiga ciki, kaga yana tare da masu imani, yana tare da munafukai. Faqala wa inna insha Allah bikum lahiqun. Wastasna almunafiqin. Sai aka ce wannan istisna'in Annabi ya yi shi ne ga munafukan, annahum insha Allah yuslimuna, su munafukai in Allah ya so za su koma musulmin kirki. Kaga munafiki kenan ba musulmin kirki ba ne. Dukkan zan kana da munahuci cikin tahiyyar musuluncinka, to kai ba musulmin kirki kake ba, ba cikakken musulmi kake ba. Shi nisa da Annabi ya ce wa inna insha Allah, sai Abu Hatim ya ce abin da a hadisin kanuni munafukan da Annabi yake tare da su a cikin makabarta yake nuhin za su musulunta su koma musulmai cikakku. Fa yalhaquna bikum, sai su zan tare da ku matsayin masu imani cikakki. Ala anna al-lugha tasughu ibahat al-istisna' fi shay. Yaren Larabci yana halattar da istisna'i ga wani abu wanda an mustaqbal, wanda attahi, ba wai wanda ya riga ya wuce ba. Wa in lam yushakku fi kaunihi, ko da ko ba a shakku ga kasancewa ta da qaulihi ta'ala, saboda Allah ta'ala ya riga ya ce la tadkhulanna al-masjid al-harama insha Allah aminina. Nan akwai shakku ga abin da Allah ta'ala ya ce Annabi zai shiga Makka shi da sahabbai ne suna cikin aminci? Akwai shakku? Kaga babu shakku. Kenan istisna'in shi ma da ya zo a cikin wannan ayat ana magana ne na abin da aka yi, ba wai abin da an kai riga an kai magana ta ba. Ban sani ba in kun fahimce ni. Kuma wannan shine ƙarshen darasin mu na yau. Insha Allah ta'ala ya mana ni'ima ganin jibi, sai mu tashi daga inda mun ka kwana. Ko shine ad-dukhulu fathan qariban huwa fathu Khaybar wa tahaqqaqat ar-ru'ya fi al-'am al-muqbal. To yanzu za mu ji tabbatuwar mahalkin wanda Annabi yayi sallallahu alaihi wasallam, amma gashi an tahi a shekara ta shidda ba a samu tabbatuwa ce ba. To za mu ji yadda za ta kasance in Allah ya kai mana rai. Allah ya ba mu ikon riƙewa. A kira mana sallah.